Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan dare mai albarka. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan wani muhimmin abu da ya faru, kuma abu ne mai daɗin ji wanda muke gani insha Allahu ta'ala zai kawo ƙarshen fitinar da ta kunno kai cikin al'ummar musulmai, wacce ma iya cewa a halin da ake ciki a yanzu ta fara raba kan al'ummar musulmai gida biyu, domin kuwa an wayi gari a yau waɗannan suna waɗannan martani, waɗannan suna waɗannan martani akan wata mas'ala wacce abin dariya ne kafirai maƙiya addinin musulunci su ji ana tattauna irin waɗannan kalamai. Dr. Ibrahim Jalo Jalingo mutum ne wanda za mu iya cewa a yanzu ya zo da wata sabuwar tafiya wacce ba a san wani wanda ya gabace shi ba wajen wannan tafiya ɗin, kama da kan ina magana ne akan kaf ɗin malaman duniya, ba a san wanda yake da tafiya irin tashi ba da matsayar da yake da ita akan iyaye masu tsarki, iyayen shugaban halittu, farin jakada, zaɓaɓɓe ɗan zaɓaɓɓu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam, wato fahimtarsa ta yayata gami da maimaita, gami da nanata, gami da tallata, gami da yaɗa cewa iyayen Annabi suna wuta. Wannan muguwar magana da wannan mugun aiki da ake yi na maimaita wannan magana ta tashi hankalin musulmai sosai. Tun abin yana yawo tsakanin 'yan social media kaɗai, tun da dai dama dai inda yake yaɗa wancan shubuha tashi yana yi ne a ainihin wato ko Facebook galibi. To har abin ya fara yawaita ya kai ga an rubuta littafi, kuma an zo ana naƙashe wannan littafi, ana munaƙashar wannan littafi, ana yi ana dariya, ana raha, domin yanda aka gabatar da littafin babu wani alamar wanda ya rubuta littafin yana jin takaici, fi ma yabdu wal ilmu inda Allah, Allah wallahu a'lamu bima fi dhamirihi, amma dai a zahiri yana murmushi, ba wani alama da take nuni da cewa yana jin nauyin abin da ya gabatar, wanda aƙalla ko da a ce abin da ya rubuta a ciki ya inganta haka ne, a matsayinka na mumini to ka riƙa ji kana yi kana karkarwa saboda hatsarin maganar da kuma wato ko girman waɗanda aka jingina maganar. Misali, a yau ɗin nan ya ji inda a ce wahayi bai yanke ba, kai aƙalla ya mafarki, Dr. Jalo Jalingo ya mafarki a nuna masa iyayensa a wuta suna babbaka, ana bugun su da guduma, ana zuba musu ruwan zafi, ana tsine musu albarka a wutar jahannama. Ina mai tabbatar muku Jalo in ya farka hankalinsa zai tashi. Zai tashi firgigit ya razana, wataƙila sai ya kama sadaka da nema musu gafara, ya rasa inda zai sa kansa. Kuma ta iya yiwuwa ya shiga cikin damuwa, kuma ba zai so wani ya ji wannan labarin mafarkin ba. To ka gani, amma da ke iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne waɗanda ake ganin kamar karkatacciyar kuka a wajen masu irin wannan, sai ya ɗauki alƙalami ya rubutu, banda rubuce-rubucen da ya a Facebook, ya zo ya rubuta cewa ai ga littafi ma an rubuta, an sa masa suna Alƙaulun Nasuh fi abawayin Nabiyil Mamduh, haka aka rubuta. Abin mamaki sosai, wanda ya wannan littafi malami ne daga cikin malamai masu ilimi waɗanda ake misali da su, ake cewa malamai ne manya a wannan ƙasar tamu. Akwai takaici a ce malami iya ilimin da zai iya yi shine ya yi rubutu ko ya karatu, ba shi da fiƙihu na da fahimtar inda ya dace ya rubutu da inda ya dace da halin da ake ciki, me mutane suke buƙata, idan na kawo wannan na amfani zai janyo wace ɓanna hakan zai jawo. To bayan gwama lumfashi gami da baje kolin dalilai da malamai suka yi ta kawowa, wanda an samu raddudduka a tashar mu Alfurqan Huda TV, mun sami raddin, wato mun gabatar muku da raddin wato shugaban ƙungiyar Izala reshen jihar Kano, Dr. Abdullahi Salih Pakistan, a inda ya martani tare da rushe hujjojin da suke kawowa masu cewa iyayen Annabi na wani waje, ba daɗi ma ita maimaita kalmar. To ya rushe tare da kawo dalilan da suke nuni a fili da cewa sun mutu ne a fatara, waɗanda mun riga mu ma mun kawo su a martanin da muka yi masa a nan Ta'alim TV da kuma can a Alfurqan TV. Duk mun yi tahalili tare da bayani wanda yake mai warkarwa insha Allahu ta'ala. Daga cikin waɗanda muka kawo muku, mun kawo muku raddin wato ko a Sheikh Asadus Sunnah, daga ciki mun kawo muku raddin Dr. Ahmad BUK, mun kawo muku martanin ainihin wato ko a daga cikin malamai, wani malami mai suna Sheikh Sharif Sani Bichi, mun kawo muku Sani Khalifa Bichi, mun kawo muku Sheikh Sani Yahaya Jingir, waɗanda duk waɗannan da na lissafa muku gaba ɗayansu malamai ne na Izala. Gaba ɗayansu reshe ne, rassa ne na Izala. Sun yi martani ga wannan tare da ba sa kan waccan fahimta. To, alhamdulillahi, a ƙarshe dai Allah gaskiya ta yi halinta. A lokacin da muke ta magana a kansa, wasu ma cire mu suka daga sunna, suka kore mu, wasu suka ce muna yi ne don mu burge 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙa. Allah sarki, kamar ka ce 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙa su kaɗai ne masoya Annabi. Ai mas'alar iyayen manzon Allah ba magana ce ta a burge wani ɗan Shi'a ko ɗan ɗariƙa ba, magana ce ta a burge duk masoyin Annabi. Duk mai ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, in dai ba munafiki ba ne, to zai riƙa jin ƙaiƙayi a ɗauko maganar iyaye na manzon Allah a riƙa faɗin cewa 'yan wuta ne, kuma a yi ta maimaita hakan ana yayatawa. To a ƙarshe dai gashi a abin da muke tafa da shi a yanzu, ƙungiyar Izala ta ƙasa gaba ɗaya ta shiga cikin lamarin a inda ta gurfanar da shi Dr. Jalo a yau ɗin nan. Kamar yadda ɗaya daga cikin malaman ƙungiyar a Sheikh Abubakar Giro ya tsaya da ƙafarsa, dattijan arziki, Allah ya ƙara masa lafiya ya albarkaci zuriya, ya yi bayanai masu gamsarwa wanda duk da yake an yanke iya abin da muka samu, to amma dai mun kin ka tsaya ka saurari siyaƙin maganar ka za ka iya fahimtar ta bayan, kuma ita kanta ta gaban ma za mu ga cewa ai akwai dai ishara da cewa yana sukar wancan ra'ayi wanda ya fito ya shelanta cewa ƙungiyar Izala ta ƙasa a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdullahi Balalau ta gurfanar da Dr. Jalo Jalingo, a inda ya ce bisa kalaman soke burutsu da shi dakta ɗin yake yi, ya kawo nasa hujjojin irin dai tsiye da kuka san an wa Abdul Jabbar. Eh, ba shakka ƙungiyar Izala ta yi nata. Bari mu saurari ko kuma mu karanto a mu ji mai ainihin wato ko Sheikh Abubakar Giro ya faɗa game da wannan batu. A Sheikh Abubakar Giro, kamar yadda kuke ganin hotonsa a tsaye, to haka yake a cikin bidiyon. Ya tsaya a tsaye yana wannan jawabin, yake cewa rajamun bilgaibi ta soki burutsu. To daga nan aka yanko maganar Sheikh Abubakar Giro, duk wanda ya saurara haka zai ci. Wanda kamar da na gaya muku a baya, akwai wani abu da aka yanke. Akwai wani abu daga cikin maganar malam wanda aka katse shi, aka datse. Wala Allah fi ma yabdu wallahu alam, abin da aka katse din, abin da za mu iya zato wataƙila shine ya faɗi wasu kalamai ne da ba za su yi daɗin ji ba game da shi abin da ya shafi abin da Jalo yake, domin kun ji ya ce rajamun bil ghaibi ta soki burutsu, ma'ana yana magana ne akan cewa in ka duba, wato in duk kai nazarci maganar, yana magana ne akan an gurfanar da shi Dr. Jalo Jalingo akan jifa da gaibu da yake, ma'ana duk hujjojin da zai kawo jifa ne a cikin gaibu, ma'ana ba shi da yaƙini a kai. Shi yasa ya alakanta haka da cewa magana ce ta soki burutsu. Saboda waccan mas'ala da ake kawo cewa Annabi an tambaye shi, wani ya ce ina babana yake, manzo Allah ce babanka yana wuta. Ya ce ni har ya tafi, Annabi ya ce dawo, ya ce da babana da babanka, ya ce abi wa abuka finnar. An riga an gama magana da cewa ba mahaifin Annabi Abdullahi ake nufi ba, ana nufin daga cikin ammomin manzon Allah irin su Abu Talib sun haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma shi Abu Talib baban Annabi ne shi ma, tunda ƙanin mahaifinsa ne, kuma ɗan uwan mahaifin Annabi ne, ya zauna da yare na manzon Allah. A ƙa'ida ma ta Larabci, ƙanin uba uba ne, musamman idan wannan ƙanin uba ɗin ko wan uba ɗin ya haɗa tsakanin wannan kusanci na kasancewar wa ko ƙani na uba, kuma ya haɗa da ainihin ɗaukan nauyi da renon wannan ɗa ɗin, to yakan zama mahaifinsa ta wannan fuska ɗin. To kaga kenan da manzo sallallahu alaihi ya ce inna abi abaka, dalilai sun tabbatar da cewa Abu Talib Annabi ya zo da shi akan hatta akan shimfiɗar mutuwa. Ya ce qul ya am la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Ya ce ya kawuna, ka ce la ilaha illallah, kalma ce da zan zama maka hujja, ni jayayya maka jayayya da ita a gaban Allah ranar alkiyama ka tsira. Ƙarshe dai sai yayi kamar zai faɗa a gurin, sai wasu manyan Qurayshawa su ce a targhabu an millati Abdul Muttalib, shin za ka bar addinin, kyamaci addinin Abdul Muttalib? Sai ya fasa. A ƙarshe dai ya ce huwa ala millati Abdul Muttalib, yana kan addinin Abdul Muttalib. A haka Abu Talib ya rasu. Akwai hadisin da ya nuni da cewa Abbas ya tambaye shi, me za ka yi wa amminka Abu Talib, bai gushe ba yana baka kulawa, yana baka kariya? Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi sauƙin ganin azaba shine Abu Talib a wuta, shine mafi sauƙi. Ba dan ni ba, manzo Allah ce da ya kasance a can ƙasan wuta. Ma'ana iya ceton da manzon Allah ya masa shine a sauƙaƙa masa azaba. Kaga Abu Talib shine ta tabbata cewa musulunci ya zo bai mu karɓi musulunci ba. To kaga dalili ƙarara, wannan ya zama hujja ƙarara akan cewa hadisin inna abi wa abaka finnari yana komawa ne zuwa ga Abu Talib. Amma baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai riski annaba, bai riski annabta ba.
Haka mahaifiyarsa. Al'amarinsu yana komawa ne zuwa faɗin Allah: wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ba za mu azabtar da wani ba har sai mun aika masa da manzo, in ya ƙi ji, ya ƙi karɓar gaskiya bayan hujja ta tsaya a kansa. To iyayen annabi manzo bai je musu ba, su ne ma suka haifi manzon, kuma bai sun bar duniya kafin ya fara wa'azi. Dan da haihuwarsa ma bai fara wa'azi ba sai da ya shekara 40 a duniya sannan ya fara wa'azi. Kaga hatta bayan mutuwar haihuwar annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suka rayu har zuwa ranar da aka masa wahayi cikin shekaru 40 ɗin nan, duka wanda ya mutu a wannan lokacin a fatara ya rasu, domin annabin bai fara wa'azi ba. Kai da farawan ma waɗanda kira bai je musu ba suka mutu, duk cikin ahalin fatara suke. Ala ayyi halin, an riga an tabbatar da cewa ba baban annabi ake nufi kai tsaye mahaifi ba, ana nufin baffansa. To kaga wani ya zo tare da haka ya dinga maimaita cewa iyayen manzon Allah suna wuta, ba shakka wannan soki burutsu ne. Bari mu ci gaba da karanta maganar Malam Abubakar Giro. Malam yake cewa rajamun bilghaibi ta soki burutsu akan fahimtarsa da ra'ayinsa, ko yana kan daidai ko baya kan daidai. Ku kula fa da wannan gaba ɗin, ya kamata mu fahimci maganar manya a nan. Mu tsaya mu ƙara faɗaɗawa mu yara mu fahimce ta, haka manya da ke biye da mu sa'annansa, tunda muna gani a cikin mabiyan mu har da masu shekaru 60, 70. Kun san a ƙa'ida ce ta wannan kamfani na YouTube, duk wanda yake aiki a ƙarƙashinsa, to dole mutanen da suke biye da kai gwargwadon da suka buɗe tashoshinsu suna turo ma adadin masu bin ka, 'yan shekara nawa ne, 'yan shekara nawa ne. Mun ga har da dattijai masu 60, 70 da sama da haka dai suna biye da wannan shafi namu. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. To, bari mu yi tahlilin maganar shi dattijo Malam Abubakar Giro. Cewarsa, wato ko maganarsa ta soki burutsu akan fahimtarsa da ra'ayinsa, ko yana kan daidai ko baya kan daidai. Wannan magana ce ta hikima, ya kamata ku dube ta da kyau. Duk lokacin da mutum zai ɗauko magana irin wannan yana yi, ɗayan biyu, ko dai ya zamana shi ke da gaskiya ko ya zamana ba shi da gaskiya. To ta kowace fuska Jalo Jalingo abin da yake karewa gaske ɗin ne ko ba gaske ba ne, to soki burutsu ne. Domin hakan ba zai amfanar da al'ummar musulmai komai ba. Babu abin da zai jawo, ba shi da alaƙa da umarni da hani, ba shi da alaƙa da addininka akan kansa. Ba abin da zai janyo sai dai ran muminai ya ɓaci, ya janyo hatsaniya, ya raba kan al'ummar musulmai, ya janyo addini, maƙiya addini su ƙara samun ƙofa wajen suka ga addinin. Musamman a wannan lokacin da kafirai ke kullum ta ko'ina ana ta ƙoƙarin a ɓata addini suna. Ku duba abubuwan da ake ta yi, shi kansa annabin bai tsira ba. A cikin wannan shekarar kaɗai mun ga rubuce-rubuce na ɓatanci. An yi a ƙasar wato ko Siriya, wani ɗan Siriya ya yi, wani ɗan Indiya shi ma ya yi, wanda ya ridda ɗin nan, wanda da ƙarshe ɗan Shi'a ne da yake karɓar, yana ɗaya daga cikin hukumar ko mu ce shugaban zakka da hubusi na wata ƙungiya ta 'yan Shi'a. A ina ji na'am, ƙungiyar wato waƙafi ce. Wannan ɗan Shi'a ɗin ƙarshe zo ya ridda ya bar addinin musulunci, kuma shi ma daga irin wannan abin ya fara ɓatanci ga annabi. To a daidai lokacin da wasu mutane Yahudawa ke ɗaukar kwangilarsu, ake ɓatanci da miyagun kalamai ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, sai wani ya zo a yanzu yake yaɗa wannan aƙida ta cewa kaza da kaza. Kaga kamar yana taimaka musu ne, ko da a ce wannan abin ya inganta. Don a wannan yanayin fito da wannan maganar, ko da ta inganta, fitina ne ga addini. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Mu'adh bin Jabal wani ilimi ta goma shi can? Ba ma magana ce ta azaba ga wani ba, a'a, magana ce ta yalwar rahama. Amma Mu'adh ya ce in gaya mutane, maza Allah ya ce kaka gaya musu, za su ruɗu da wannan. To kaga akwai ilimin da ake barin tattauna shi dan wani in ya ji ba zai fahimci abin ba. To balle ma kuma ga shi ga dalilai an kawo cewa ba haka ake nufi ba, fahimtar ba haka take ba. Kaga ɗauko irin waɗannan maganganun a hakan a irin wannan yanayin ta da fitina ne. Kuma a daidai wannan lokacin da ake cikin can an kashe musulmi, nan an kashe musulmi, nan ba zaman lafiya, can an sace mutane, duk wannan bai dame ka ba. Kawai kai damuwarka. Sannan a wannan lokacin fa ga aƙidu na manya-manya na shirka. Manya-manya a halin da muke ciki, 'yan fairan nan miyagunsu ana ta yaɗa cewa wani Allah ne, ana maganganu na fitintunu da suka tunkaro musulunci. Duk wannan bai isa ka ɗauki alƙalami kai musu raddi ba. Kawai kai iyayen annabi ka tsana su, za ka ɗauki alƙalami kai rubutu a kansu kawai suna wuta. Tare da cewa a wannan lokacin da muke ciki mutane ba wannan ne matsalarsu ba. Matsalar da take damun su ba kai rubutu a kai ba, sai abin da mutane suke so suke kimantawa shi za ka ɗauka ka soka. To magana ta gaskiya, wannan magana ta shi Malam Abubakar Giro magana ce ta hikima.
Hatta masu fahimta irin tasa ba su yadda a riƙa yayata wannan maganar. Shi yasa zaka ga kaf ɗin malamai waɗanda suka gabata ba sa tattauna wannan mas'alar sai idan karatu ya bi ta kai. Hatta masu ra'ayi masu fahimtar hakan ba sa yadda su yi, domin su ma abin yana musu ciwo. Ma abin takaici wani ya zo yanzu ya mai da abin aƙida. Wannan bawan Allah kullum ta Allah baya yadda a yi cikakken sati bai yi wannan rubutun a Facebook ba. Shekaru da yawa yana yi, ya ta maganganu. Yanzu nan kwanaki aka taso da wata magana cewa ya zagi Sayyidina Ali. Ƴan uwa da sauransu, har da ni na riƙa bashi kariya a kai, wanda irin wannan azarbaɓin ne yake sawa a riƙa munanta mutum zato. Kaga dama can abin gashi nan wasu makiya suna ɓata wa Ahlus sunna suna, kaga an buɗe ƙofa su ci gaba da jingina wa Ahlus sunna nasibanci. To irin wannan rashin hikima ɗin a da'awa da irin wannan rashin hikima ɗin a zance na ɗaukar kai, in ka ɗauki abu kai ɗan gaba gaɗi ne, ba mai iya ƙaryata ka ne ko mai jijjiga ka kamar da shi wancan imamin 'yan koko yake faɗi. To wannan taurin kan ba zai amfanar da mutane ba, kuma kai ma kanka ba zai ma amfani ba. Mutum sai bayan ya mutu zai gane ɓannar da ya haifar. Asalin fitinar khawarijanci daga nan ta fara. Khawarijawa taurin kai da tsatsauran ra'ayi akan wata fahimta da suke da ita. Idan na so zan alakanta irin fahimtar da Jalo Jalingo yawa nassin hadisin inna abi wa abaka finnar da hadisan da wato fahimtar da su khawarij suka yi wa wasu nassoshi, yanda ya doge akan fahimtarsa yake ganin duk wanda ya saba mata dan bid'a ne, ba daidai yake ba, haka su kuma kafirtawa masu kai. Misali idan muka duba, manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yadkhulul jannata annamamun, la yadkhulul jannata annamam, mai gulma ba zai shiga aljanna ba. Ahlus sunna sun fahimci cewa in dai ba shirka kake ba za ka shiga ƙarshe, amma me annabi yake nufi? Yana nufin ba zai shiga lami lafiya ba. Duk wanda yake gulma ko da zai shiga aljanna sai an dan wanke gulmar da azaba ko wani abu makamancin haka. To kaga su kuma khawarij sai suka ce a ai ba zai shiga ba har abada, dan haka kafiri ne tunda an kore masa shiga aljanna. Misali na ga manzo Allah ce la dina la imana liman la amanata la wala dina liman la ahda la, ba addini ga wanda ba shi da amana. Sai suka ce to kaga kenan an kore masa addini, da haka duk mai cin amana ko mai saba alƙawari dan wuta ne, kafiri ne. Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, zagin musulmi kafirci ne, fasikanci ne, ya karsa kafirci ne. Sai suka ce to duk wani su musulman da suka yaƙi juna duk kafirai ne. Da haka suka ce to an yi rikici tsakanin sahabbai, sun samu saɓani hatta bai ga an yaƙi juna. Da haka sahabban nan suka ce ɓangaren Ali da ɓangaren Muawiya sun yi ridda. Duk da waɗannan dalilai suka doge, duk da an fahimtar da su ba wannan ne ma'anar hadisin ba, gurguwar fahimta suka yi musu, amma suka doge akan haka. To irin wannan fahimtar da khawarij suka yi wa incan nasoshin ita ce dai irin fahimtar da shi Dr. Jalo ya yi wa wannan hadisin. Sannan idan an ce magabata sun tafi a waɗanda suke da irin wannan fahimtar, sai mu ce ilimi ne ya ɓoye a gare su. Da a ce dalilai sun bayyana, muna kyautata musu zato za su canza. Idan an ce ai a ku kun isa ku ce waɗancan malaman ba su gano wani abu, sai mu ce fahimta nawa ce Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya gano ya saba wasu Imam Malik kuma ake nema musu gafara? Shi kansa Sheikhul Islam fahimta nawa ce ɗaruruwan shekaru da tafiyarsa Allama Ibn Uthaymeen ya zo ya saba masa akai? Kaga kenan gaskiya ita ce abin nufi. Babu wanda wani ɗan adam face zai iya daidai, zai iya kuskure, za a iya ɗaukar maganarsa, za a iya ajiyewa in ba Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Almuhim ya zama gaskiya ake nema, ba wai cewa wane ya ce ba. Idan wane ya kaucewa gaskiya ka bi shi, in ba da niyya ya ba zai wuce aljanna, kai kuma ka tafi wuta, kai da kai ganganci. Allah Ubangiji ya kyauta. Bari mu karasa jin kalaman Sheikh Abubakar Giro. Malam ya ci gaba da cewa haka za mu halarci taro a yau insha Allah, za mu zauna a majalisar koli mu tattauna wannan qadiyya, yana nufin wannan batu, wannan lamari. Yake cewa kuma shugaba a Sheikh Dr. Imam Abdallah Balalau zai gabatar da sanarwa ta ƙarshe ga abin da ya shafi wannan haditha. Ku kula fa da abin da malam ya kira wannan al'amari da haditha. An ce haditha kamar a ce abu ya faru accidentally haka. Me za mu iya fassara da Hausa? Yawwa, wannan hatsarin, wato wani abu mara daɗi da ya faru. Ba shakka abu ne mara daɗi, haditha ce, haditha ce, musiba ce kwatsam ta faɗo, domin ba alkhairi a ce a wannan lokacin a zo a faɗa cikin irin waɗannan maganganu, kuma gaba ɗaya alhakin zai koma ga wanda wallazi tawalla kibrahu. Domin komai kamar yadda na ambata muku, yaya ta maganar rashin ladabi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ko za ku iya tunawa na baku misali da Wahashi wanda ya kashe Sayyidina Hamza, duk da ya musulunta fa, amma Annabi ya korare ce ya ban Madina, saboda in ya gan shi yana tuno da kashe Sayyidina Hamza, hakan yana damun manzon Allah. To kai kuma ka ɗauko iyayen Annabi kana cewa suna wuta, ta yaya za Annabi zai kore ka? Allah Ubangiji subhanahu wataala ya kyauta. Allah saka Malam Abubakar Giro da alkhairi. Babu shakka wannan hadisa ce. Allah ka tsare mu daga maimaituwar irin waɗannan abubuwa.
Malam ya ci gaba da cewa muna gode ma 'yan uwa musulmai da da'a da biyayya ga wannan shugabanci na Sheikh Dr. Imam Bala Lau da abin da ya dace da shari'a da kuma sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu fahimtar juna, ya tabbatar da mu akan shari'a li abadin abad. Allahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haka a Sheikh Abubakar Giro ya rufe zancensa da wannan yabo da taslimi ga fiyan halitta, annabin tsira, annabin rahma, sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. Babu shakka wannan abu yayi daɗi, kuma na riga na yi duk sharhi da duk wani ta'aliki da ya kamata in yi a baya. Babu abin da zan faɗa a ƙarshe sai dai wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.